Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda lamarin ƙasar ta Iran akan Isra'ila da yake ci gaba da ƙara zafafa. Irin yadda ƙasar ta Iran ke ci gaba da ƙara lugudan wuta a sassan biranen cikin ƙasar ta Isra'ila, wanda a halin da ake ciki dai har yanzu dai ƙasar ta Iran tana ci gaba ne da ƙara zazzagar mugayen makaman nukiliya da rokoki masu linzami a cikin ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma kazalika dai sai dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Iran ɗin ta yi hacking ɗin duk wani network na ƙasar Isra'ila da kuma wayoyin hannu na sadarwa na ƙasar Isra'ila, abin da ya ƙara girgiza Amurka akan cewa wai dama Iran tana da irin wannan fasahar da za ta iya hacking ɗin network ɗin ƙasa gaba ɗaya, kuma ƙasar ma kamar Isra'ila. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda babban masanin nukiliya na Isra'ila wanda ake kira suna Dani Abraham ya gamu da ajalinsa a wani hari da Isra'ila ta kai.
Je m'en plus rapidement,
Shahararren ƙwararre masanin nukiliya wanda ke suna Dan Abraham, shi ma za ku ji ya sheƙa. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Ayatollah ya bayyana kan cewa idan za su dinga zazzaga wa Isra'ila rokoki guda 2000 a rana, sai sun shekara 10 makamansu bai ƙare ba. Sannan haka kuma zalika dai za dai ƙara jin kalaman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump Putin yayi, wai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yayi, duk da yayi amai ya lashe, yayi maganganu akan cewa a shirye suke da su fara kai munanan harare zuwa ƙasar ta Iran. Sannan kuma ya shawarci al'ummar ƙasar ta Iran, musamman ma mazauna birnin Tehran, da su tattara inasu inasu su bar cikin birnin Tehran saboda su fara kai munanan zafafan harare. Yayin da Trump din ya bayyana kan a shafinsa na Twitter, sai kuma bayan awa ɗaya kacal Trump din ya share wa'innan kalamai da ya shafinsa na Twitter, amma kuma kafin ya share al'umma da dama sun riga da sun ɗauka. Yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su da kuma irin zazzaga da barin wuta da ƙasar ta Iran da kuma wasu muhimman gurare sama da 15 da ƙasar ta Iran ta samu nasarar tarwatsawa a babban birnin ƙasar ta Isra'ila. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, da dai mu so dan Allah da kuma da sharing na wannan rahoto tare kuma da danna mana subscribe da kuma ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin barin wuta da ƙasar ta Iran take ci gaba da ƙara zazzagawa ƙasar ta Isra'ila, wanda dai tun daga ranar Asabar har kawo yau Talata, musamman ma dai a jiya da dare na Litinin, inda aka ƙara hangon wasu tarin rokoki suna wucewa da ƙasar ta Jordan suna tafiya kai tsaye zuwa Isra'ila, wanda ƙasar ta Iran ne ta jefa su, wanda al'ummar ƙasar ta Jordan ma sun ɗauki bidiyoyin sun tuturo mana, amma sakamakon munanan har-haren shi yasa ba mu da ikon da za mu iya haska muku innan bidiyoyin da kuma irin bidiyon munanan barnan da rokokin suke yi. Sai dai kamar yadda muka dan sako muku bidiyon kaɗan daga farko, irin barnan da nukiliyoyi masu makamai masu linzami da ƙasar ta Iran ta zazzaga wa Isra'ila. Halin da ake ciki dai, babban masanin nukiliya na ƙasar Isra'ila wanda kuka fi sani da suna Dani Abraham ya gamu da ajalinsa. Haka zalika kuma babban kwamandan babban hafshin tsaron sojojin saman ƙasar na Isra'ila, wanda ya kwasa sama da shekaru 2 duk wani hari da kuka sani ana kaiwa Gaza da Palestine shine yake jagorantar wannan farmaki da aka kwashe tsawon shekaru aka tarwatsa ƙasar Palestine da Gaza. To shi ma cikin hukuncin Ubangiji ya gamu da ajalinsa a wani mummunar farmaki na ruwan rokoki da ƙasar ta Iran take ci gaba da zazzagawa ƙasar ta Isra'ila. Haka kuma zalika dai bari dai mu fara sako muku da irin jan kunnen da shugaban ƙasar Iran da kuma shugaban juyin juya hali wato Ayatollah suka ƙara faɗa kafin kai kuma ga sako muku irin nasarorin da aka samu. Da farko dai Ayatollah ya bayyana cewa har yanzu jan kunne muke yi wa ƙasar Isra'ila, muna bin yaƙin nan a hankali ne. Ƙasar Iran ta ce idan za ta harba wa Isra'ila makamai masu linzami guda 200 a kullum, sai ta shekara sama da 10 makamanta ba su ƙare ba, kamar yadda Ayatollah shugaban juyin juya hali na addinin musuluncin ƙasar ta Iran ya bayyana. Jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran ta ce ba mu fara yaƙin nan da ƙarfinmu ba, idan muka fara da ƙarfinmu kowa a duniya zai shaida, kuma kowa a duniya ya tabbatar da cewa eh mun kai mu jari Isra'ila. Shiru-shirun da muke yi ba tsoro ba ne, kawai muna ne dan saboda ana yi wa musulmai wani irin gani-gani a faɗin duniya. Kamar irin yadda shugaban ƙasar Isra'ila ya fara danganta Ayatollah a matsayin cewa shine Hitler, don haka duniya ta kashe wato Ayatollah. Yanzu babban burin Benjamin Netanyahu, Firayim Ministan ƙasar Isra'ila, shine ga an wayi gari babu Ayatollah Khamenei a duniya, inda yake danganta shi kan cewa ai lissafin su ɗaya ke da Hitler da irin mutanen da yake kakkashewa da kuma wasu kalamai Da yake ci gaba dai akan barin wuta da ƙasar ta Iran take ci gaba da ƙara zazzaga musu. Iran dai ta bayyana kan cewa idan za ta shekara 10 tana wannan barin wutan, makaman nata ba za su taɓa ƙarewa ba, sai ta shekara 10 tana jefa rokoki guda 2,000, wanda a halin da ake cikin yanzu dai rokokin da ƙasar ta Iran take jefa Isra'ila ba sa wata guda 200 a dan rana. Sannan kuma babban abin da ya ƙara tawa da Amurka hankali shine irin yadda ƙwararru masana a ƙasar ta Isra'ila har suka samu dama da kuma nasarar yin haƙin ɗin duk wasu na'urori na leƙen asiri na ƙasar ta Isra'ila, sannan kuma sun yi haƙin ɗin duk wasu wayoyin hannu wanda za su iya taimaka musu ganin irin rokoki da ƙasar ta Iran take jefawa. A yanzu halin da ake ciki kwata-kwata ba su da wannan damar. Bari dai mu fara jero muku irin ragargaza da ƙasar ta Iran ta yi wa ƙasar ta Isra'ila, duk da mun ji wasu sun fara ƙaryatawa kan cewa rahotanni da muke kawowa ai kawai soki burutsu ne, watakila Iran ma ba nasara take samu ba. Wasu munafukai mun fara ji, domin kun samu musulman ma akwai waɗanda ba son gaskiya. To bari ku ji ga kazaman hararen da Iran ta kaddamar akan Isra'ila, tun daga Defense Headquarters da suke kira da saƙon Pentagon. Su ma ƙasar ta Iran ta samu nasarar tarwatsa musu headquarters su mai suna Defense Headquarters. An ta tarwatsa babbar tashar kasuwanci da ke Haifa. Babban tashar kasuwanci da ke Haifa, ƙasar ta Iran ta samu nasarar tarwatsa shi, sannan ta tarwatsa wuraren power plant nasu na ƙasar ta Isra'ila, sannan har cibiyar Weizmann Institute. Duk wanda bai daba zai iya zuwa ya je ya browsing ya bincika. Duk wannan guraren da muka lissafo an tarwatsa su, Iran ta tashe su aiki. Sannan kuma wanda cibiya ce da ke yaye manyan masana, cibiya ce da ke yaye manya masana kimiyya ta kowane fanni a wurin, wato shine power plant na ƙasar ta Isra'ila. Cibiya ce da kowa ya sani a duniya, ana yaye manya-manyan masu masaniyan kimiyya. Ita ma ƙasar Iran ta samu nasarar tarwatsa shi, wanda aka kashe mai kuɗi dala biliyan 60 a duk shekara. Ana kashe wannan power plant kuɗi duk shekara, ana kashe masa naira biliyan 60, shi ma an tarwatsa shi. Sannan babban refinery na Iran shi ma ya tarwatsa Iran. Sannan babban refinery na Isra'ila, ƙasar ta Iran ta samu nasarar tarwatsa shi, wanda yake Haifa. Duk wanda bai yadda ba shi ma zai je. Wanda ake fitar da gangan mai miliyan 10 ta fetur da iskar gas a duk rana, wanda ita kaɗai ke kawo kuɗaɗen shigar Isra'ila kaso 20 a duk rana. To shi ma dai an tashe shi aiki. Haka zalika kuma idan mu koma batun services da aka tarwatsa tun daga Jerusalem da Tel Aviv, Haifa da sauransu, da ke ɗauke da manyan jiragen F-35, wanda duk jirgi ɗaya kimarsu ta kai dala miliyan 120. Ita ma an samu nasarar tarwatsa wannan bases ɗin daga Jerusalem da Tel Aviv da kuma Haifa. Sannan kuma wa'innan jirage na F-35, wanda a tarihin duniya ba taɓa samun ƙasa da ta iya samun nasarar kakkaɓo wannan jirgin ba, to amma ƙasar ta Iran ta samu nasarar kakkaɓo jiragen guda huɗu a daidai lokacin da Isra'ila ta tura jiragen su je su yaƙi ƙasar ta Iran. Sun samu nasarar jiragen har guda huɗu da kuma kama wasu ma'aikata biyu daga cikin ma'aikatan, har da mace wadda ita ma tana iya kai barin wuta zuwa ƙasar ta Iran, ita ma inda take ciki tana hannu. Sai kuma Rafael Headquarters Advanced Defense na ƙasar ta Isra'ila, shi ma an tarwatsa shi, wurin da ake kera wasu muggan miyagun makamai masu zulke da kuma sararin samaniya da su Iron Dome. Shi ma dai ƙasar ta Iran ta samu nasarar tarwatsa wannan Rafael Headquarters ɗin. Sannan kuma mu ajiye manyan jami'an sojoji da jami'an leken asiri da aka kashe daga Juma'a zuwa yau wayewar ranar Talata, da su ma an kashe su. Tun mu ajiye wa'innan, su ma suna ɗaya daga cikin irin muhimman nasarori da aka samu da kuma wasu manya-manyan wurare da Iran ta samu nasarar ragargaje su. Haka zalika dai kuma babban filin jirgin sama nasu mai suna Ben Gurion da aka ita ma an tarwatsa ta aiki. In ba ku yarda ba za ku je ku bincika. Sai kuma mu ƙyale dan uwan Netanyahu da aka kashe a harin da aka kai family house din shi, Netanyahu da ke Caesarea. Wato dai za ku iya bincikawa, an kai wani hari kusa da an kai wani hari familin su Benjamin Netanyahu, wanda shine prime minister ƙasar Isra'ila, an kashe dan uwansa. Sannan kuma ga maganan kakkaɓo jirage na guda huɗu na F-35 da Iran ɗin ta kakkaɓo a Tehran. Sannan kuma sensitive secretary document ɗin da Iran ta karɓo daga jami'an leken asirin da ke cikin Isra'ila. Sannan kuma zalika dai Iran ta kai wa dukkan sakwarar gwari kawai. Akwai gurare da dama da Iran ta kai musu munanan farmake-farmake. Sannan kuma yanzu babu babban abin da ya ƙara tada hankalin ƙasar ta Isra'ila da kuma Amurka shine irin yadda aka yi hakin duk wani wayoyi Da kuma duk wasu na'urori na ƙasar ta Isra'ila. Sannan babban abin da zai ba ku dariya shine babban tashan talabijin na ƙasar ta Isra'ila mai suna Channel 14, Iran ta samu nasarar yin kutse a cikin wannan na'urar a daidai lokacin da suke tsaka da program. Babban abin da ya ƙara ta musu da hankali shine suna fa cikin tsaka da program, kawai sai aka ƙasar ta Iran ta samu nasarar yin kwamushe, ta yi hacking ɗin wannan gidan talabijin, ta datsar da shirin da suke yi, ta sako musu bidiyon Hitler da kuma waƙoƙi irin na yaƙi, wanda abin ya gagarumin ƙara tawa ƙasar ta Amurka hankali da kuma Donald Trump, wanda hakan ne ya sa Donald Trump ɗin ya fito shafinsa na Twitter, duk da ya goge, don bara mu ce muku je ku duba ba, don yanzu ya riga da ya goge. Ya fito ya wasu maganganu kamar haka. Da farko ya ce cewa sun so a yi yarjejeniya, ma'ana ƙasar ta Iran ta sanya hannu gurin dakatar da shirinta na tabbatar da shirinta na samar da makamashin nukiliya na ƙare dangi. Ya ce Iran ɗin sun ƙi amincewa, da kuma a tsakaita wuta a yi sulhu, Iran ɗin sun ƙi amincewa. Daga ƙarshe dai ya ce yana shawartar al'ummar da suke birnin Tehran, babban birnin ƙasar ta Iran, da su gaggauta ficewa domin za su fara shirya kai munanan farmake-farmake. Trump ya yi wannan maganar, a'a shawara aka bashi, ko kuma a'a ƙara razana yayi, ko kuma tsorata yayi? Kwatsam wayewan safiyan yau ya share maganar, amma da kun san shugaba ne, tuni da ya magana kafafen sada zumunta da dama sun riga da sun ɗauki abubuwan suna yaɗawa. Amma a da ke ciki fa, Trump ya riga da ya share wannan maganar. Sannan kuma wannan al'amarin yaƙin ni ma yake fa zai iya zama yaƙin duniya, saboda a halin da ake ciki dai China ta gargaɗi al'ummar da suke zaune a cikin babban birnin ƙasar ta Isra'ila, musamman ma irin su Haifa da kuma Tel Aviv, akan cewa su fara shirye-shiryen barin cikin ƙasar. To an rasa me yasa China ta yi wannan ba da shawarar. Ha kawai dai kusan China ba ta ba da wannan shawarar ba, akwai abin da take kullawa. Sannan shi kuma wato Vladimir Putin, wanda ake wa lakabi da baya dariya, sai ya tabbatar da cewa wani abin zai faru. Shi kuma zai tashi magana, kwatsam kawai sai aka ji yayi magana akan cewa ai Iran tana da damar da za ta iya kare kanta, don haka wa'innan harin da Iran take kaiwa na ramuwar gayya ne, tana yi ne domin kare kanta. Shi ma dai wannan kalaman Trump din, shi ma wannan kalaman Putin din sun tawa da Trump hankali, inda Trump ya rasa to wai shi Putin me yake nufi a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ganin an sasanta wannan rigima, amma kuma wasu ƙasashen duniya wanda ba ma daular musulunci ba kuma ba ma musulmai ba suna ci gaba ne da ƙara nuna goyon bayan su ga ƙasar ta Iran, suna nuna kan cewa ai duk abin da Iran take yi ba fa laifi ba ne. Masu sauraro, a daidai wannan gaba muna da 'yan magana da ku. Idan ba ku manta ba, Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, hatta fa Majalisar Ɗinkin Duniya an je an yi zama da shi. Kai an sha yin zama ma da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya a rabu baran-baran da shi, musamman in aka ce ya tsakaita wuta a irin farmake-farmake da suke kai wa Gaza da Palestine. Me yake cewa? Cewa yake suna yi ne domin ƙwatar ƙasarsu, kuma sannan suna yi ne domin 'yancin ƙasarsu. Shi ma fa ya sha wannan magana sai su kwashi sama da shekaru 2 suna da gargazar al'ummar musulmai a Palestine da Gaza. Shi yasa ita ma fa Iran ta bayyana kan cewa fa wa'annan abubuwan da take yi fa so mun taɓa ne, tana yi ne saboda tana jiran wata ƙasa su yi tunanin cewa za su iya ja da su. Idan suka kai musu farmaki sai su tabbatar wannan ƙasar fa su fa dama sun jima da mallakan makamai. Iran ta jima tana irin wannan kalaman, to duniya suna tunanin kamar Iran tsoro take, amma iya yanzu Iran duk da ta bayyana kan cewa duk abubuwan da ta yi ne bata ma yi shirin fara su ba, amma iya yanzu ma Iran ta girgita duniya, saboda iya hakin na na'urorin leƙen asiri da ƙasar ta Iran ta yi wa Isra'ila ya tashi hankalin duniya. Sannan iya guraren da muka lissafo muku, wannan ma fa kaɗan daga ciki kenan, zuwa anjima za mu kawo muku wasu gurare. Muna nan muna ci gaba da bincike, wasu kuma ana nan ana ci gaba da turo mana, kamar yadda wannan tasha taku mai suna Giro 24 TV take ci gaba da binciko muku. Sannan ku yi haƙuri da ba ma samu muku irin yadda rokokin suke tarwatsa, saboda ya saba ka'idan wannan aiki na tashin tamu ta YouTube, shi yasa ba za mu iya sako muku ba. Amma wallahi duk muna da su, za ku ga yadda rokokin suke sauka yadda kuwa san ana hadarin kaji da ruwan sama. Sai dai kawai barnan gine-ginen ne muke dan samun dama mu dan sako muku, shi ma ba sa fi sakwanni zuwa minti 1. Ku ci gaba da bibiyan mu, zuwa an jima muna ɗauke da wasu rahotanni da dumudumin su, da kuma yadda Amurka take ci gaba tunanin cewa ta kai harin ne ko kuma kar ta kai, saboda tana gudun me zai je dawo. Ta san cewa tabbas in ta taba Iran wallahi wasu ƙasashen sai sun shiga, saboda Iran tana da muggan makamai wanda kowace ƙasa za ta so ta yi mu'amala da Iran, ba irin su Palestine ba ne da Gaza, saboda su an san cewa ba su da komai, shi yasa kawai aka ƙyale su. Kun san ita ma yanzu wannan rayuwar duniya fa sai fa ka mallaki abin da za a iya taimaka ma ne fa za a iya taimakon kan kana cikin masifa, amma tabbatar da cewa an taimaka maka ma banza ne kai, ba fa lallai fa dube ka ba. Yasa ƙasashen duniya ko suke ta koya ma Iran baya, duk da Pakistan ƙasar musulmai ce, kuma sun fito sun yi magana tabbas Pakistan za su iya jefa makaman ƙare dangi kamar yadda suka faɗa za su jefa.
Domin India ta yi mamaki irin yadda ƙasar ta Pakistan ta samu nasara a cikin 'yan kwanakin nan. Tunda India a san cewa India ta fi ƙarfin Iran, wai India ta fi ƙarfin Pakistan, amma cikin kwanakin nan Pakistan sun tabbatar wa India cewa fa su ma fa sun tsaya da ƙafafunsu, sun mallaki wasu makamai, kamar yadda ita ma duniya suke tunanin Israel wato Isra'ila ta fi ƙarfin Iran. Sai kuma 'yan kwanakin nan su sun kai hari sau ɗaya da rokoki guda 100, su kuma Allah ke cikin an kai musu na sama da rokoki da kuma Trump. Sannan ga wannan shegen jiragen mai suna Shahid wanda ƙasar ta Iran ta ce za ta fara turawa. To fa haka fara tura wannan jiragen fa, kuma masu sauraro, wallahi sai kun fara tausaya wa Isra'ila.